Muke ƙoƙarin bayani akan haka. Wa'azi a wannan lokaci, dukkan mai wa'azi Allah ya kawo mishi aiki da ya jarabce ka a cikin ƙarshen duniya, wanda fitintunu suka fito masu yawa, wanda san rai ya zamanto kamar ruwan sama, da ƙin gaskiya da munayen zukata. Saboda haka ba ni gani a wanga lokaci malami in ya ba da lokutan shi duka akan faɗakar da al'ummar shi akan mugayen ayyuka da kwaɗaitar da su da ayyuka masu kyau, shekarun shi ba su isa shi, haka lokacin shi ma baya isa shi. Saboda abin ya kai yanzu ba wai malami ba, lalatacce da kanshi ya san an kai lokacin da lalata ta watsu cikin al'umma. Lalatacce da kanshi ya san lalata ta watsu cikin al'umma, kuma ya san da lalatattu har yanzu suna ƙoƙarin ƙara watsa lalatarsu a cikin al'umma. Duk malamin da ka gani a wannan zamani ya samu gado ya meƙe, ya samu wurin kwana da shaƙatawa da futu, wannan su ne ake kira ‘yanci da addini kawai. In dai aikin ne zaka ma Allah, to Allah ya turo maka aiki. Kamar yadda Annabi Nuh ya ce, ƙala rabbi inni da'autu qaumi laylan wa nahara. Kaga masu yi dan Allah, inni da'autu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firaran wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi azanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Yace na kiri ‘yan mutane na kowane lokaci, na yi amfani da dare, na yi amfani da rana, na yi amfani da in fito gabansu in gaya musu abubuwa, na yi amfani hanya ta in bi su guda-guda, na yi amfani ta akan cewa kar su damu, ni ba ni son dukiyarsu. Wa ya qaumi la as'alukum alaihi ajra, ba na duk son dukiyarku, ni ba mai da'awa ba ne don in samu kuɗi ko don in siya kare ko don a riƙe min gidana in amfana da addini. Amfanin da addini ya mini, ni addini ba ya amfanuwa da ni. Kullum addini shine ke mini gata. Saboda haka wannan abun zai hana ni in yi mi in kwanta in ƙi fidda ma addini haƙƙin shi, har in riƙa rabawa daga shi in ce in ci abinci ko in kare matsayina. Haka Annabi Nuhu ya ce. Annan Qur'ani ya zo da da'awa usulubi ne to kala kala. Wa'anda suke cewa ai addini an ce ma Fir'auna fa qula lahu qawlan layyinan. Qur'ani bai tsaya ba ga usulub layyin kawai. Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqin. Allah madaukakin sarki ya ce ka yaƙi kafirai da munafikai. Waghluz alaihim, haka Allah yake cewa. Allah madaukakin sarki ya ce alam tara ilal lazina, alam tara ilal lazina, shin baka ga wa'anda suka ce amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bih wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum dalalan ba'idan wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul ra'aita al-munafiqina yasudduna 'anka sududa fa kayfa idza asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم. الله سيتي فأعرض عنهم, باب ruwanka da su, Wa'izhum, ka ci gaba da wa'azinka. Wa qul lahum, gaya musu, qawlan baligha, magana ta gaske. Kaga Qur'ani yayi amfani da usulubi kala-kala a cikin Qur'ani, ba kawai wa faqula lahu qawlan layyina, a'a, ba ita kaɗai ce ba Allah Maɗaukakin sarki ya amfani. Allah ya amfani da usulub, Qur'ani usulub ne kala-kala. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa walaqad atayna Musa tis'a ayatin fas'al bani Isra'ila idh ja'ahum faqala lahu fir'aun inni la azunnuka ya Musa mashura qal laqad alimta ma anzala haula illa rabbus samawati wal ard wa inni la azunnuka ya fir'aunu masbura. Magana ce mai muni aka gaya masa. Can an ce layyin, kuma nan Annabi Musa ya yi ya jefa magana mai zahi. Kenan shi Qur'ani da'awa, kowa da irin abin da ya kamata ka tunkare shi da shi. Akwai mai girman kai, akwai mai neman gaskiya, akwai mai kowanne irin yanayin shi, gwalgwadon shi ne kai mai wa'azi zaka ɗauka. Wannan shi ne. To shi yasa muke ɗaukan dama muna jin hankalin musulmai. Babban abu, babban abu, babban abu ga musulmi, ka a samu musulmi ya gauraya addinin shi da wani abu can daban. Ana da'awa, ana cewa addinai, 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 sai a yi amfani da kai da wannan magana, ƙungiyoyi na shirme sai su zo suna faɗi wannan maganganu don me? Don ka ƙasƙantar da addininka, ka gamu da wanda ba irinka ba, don a zamna lafiya. Shi yasa ka ga al'amuranmu mudabbaj ne. Menene mudabbaj? Al'amura ne namu mu musulmai, za ka gani ka rasa kai musulmi ne, kai ba rasa ma ɗan shi'a ne, kai kirista ne, kai komi kana yi. Wallahi tallahi, ‘yan uwa musulmi, ina gaya muku magana ta gaskiya. Addini dole sai ya kasance shine naka kawai, ba tare da kallon wani abu addini ba, kai dai musulmi. Wallahi in kana son tsira, duk wani abu wanda yake Allah da manzansa suka yi fada a kan shi, to kai ma sai ka yi fada a kan shi. In kuma ka nuna wannan abin kuskure ne, to kuma ka kuskurantar da Allah, kuma ka kuskurantar da wa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To duk wanda ya kuskurantar da Allah da manzan Allah, akwai sauran addini tare da shi? Babu addini tare da shi. Labudda musulmi sai ya kasance addinin nan ya yi tsada akan uwar shi, akan uban shi, akan dukiyar shi, akan abokin shi, akan garinsu, akan ƙasar shi, akan komin shi. Dole ya addini ya kasance shine kake ma gwagwarmaya, ba kanka ba, ba wasunka ba, ba yaranka ba. Addininka wadda Allah ya karantar da kai da shi shine kake ma gwagwarmaya. To amma yanzu da yawa mu daga musulmi an ci mu yaƙi, tarbiyyar mu ba ta musulunci ba ce. An zo an gama mu da wasu wurare da daban-daban wanda suke ɓata mana tarbiyya. An zo an hahaɗa mu da wasu mutane wanda ba irin mu ba, da mai cewa Allah guda da mai cewa Allah uku. An zo an daidaita ku, an ce dukan ku ɗaya ne, kuma kai ka yarda da wannan abin. Har ma wani lokaci ka rinka fifita mai cewa Allah uku ne, a rinka cewa ai su ba ruwansu, ba su da matsala. To wake da matsala? Mai cewa Allah guda. Ana ƙoƙarin kore ma masu cewa Allah uku matsala, bayan Allah ya kire su ‘yan matsala ne. Allah ya kire su inda akwai su a wurare babu albarka. Amma mu musulmai yanzu a gani har kana fifita wanda Allah Ubangiji maɗaukakin sarki da kanshi. Ni yanzu in na tashi ɓata mutum, mutum ne ya ɓata mutum. La'alla wannan mutumin ɓata da zani mishi ba ta yi tasiri, amma su wa'anga Ubangiji ne da kanshi da kanshi ya ɗauki ɗawaini ya ɓata su. Allah Ubangiji yake cewa fa bi zulmin min allazina hadu Saboda zaluncin da Yahudawa suke da shi da wa'anda suka bi tafarkin su, Allah ya ce haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum, muka haramta musu duk wani abu wanda yake halal ne. Haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bisaddihim an sabilillahi kathira. Sannan su ba sa bin hanyar Allah. Allah ce wa akhzihim riba, ga su da cin dukiyar haram. Musulmi baya dogara akan dukiyar halal, kullum yana so ya yi arziki da dukiyar haram. Bai yi imani ba akan cewa Allah yana arzitar da mutum akan mi? Akan halal. Daɗewa za a yi ana yi inda ya halal ce, baka yarda ba. Kai a tunaninka dole sai an gama da sai da ƙwaya, da sai da taba, da zinace-zinace, da cin haram, ta hanyar nan ne za a yi arziki. Kuma kai ka zo ka riƙa da'awa kana yaudara Allah. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Su munafikai suna yaudara Allah da nuna ma musulmai akan cewa su suna bisa tafarki, amma Allah zai maida musu yaudararsu. Wannan shine wa akhzihim riba wa qadnuhu an. Allah ce mun hana su da kai aiki na riba, ko banki ta riba, ko mai gadi na wurin riba, ko kaza. Duk Allah yake cewa wa qadnuhu an, mun hana. Wa aklihim amwalan nas bil batil, da cin dukiyar mutane hanyar haram, cin hanci da rashuwa da kaza da kaza. Wa aklihim amwalan nas bil batil, Allah yake cewa wa atadna lil kafirin. Masu wannan aiki Allah sai kire su kafirai ne, ba aikin musulmi ba ne. Azaban aliman. Shi yasa Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki daga cikin aqida ingantatta wadda annabi ya zo da ita, labudda musulmi imanin shi baya zama sai ya kyamaci duk wanda ba musulmi ba. Me yasa? Saboda suna kyama addininka. Me yasa? Saboda suna kyama annabinka, suna kyamar Qur'aninka. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada, suka ce Allah yana da ɗa. Kaga ƙarya babba. Allah ce laqad ji'tum shay'an idda, kun ka babban abu. Takadu samawat yatafattarna min wa tanshaqqu al-ard wa takhiru al-jibal hadda. Sama da ƙasa da duwatsuna, in aka faɗi wannan magana yi suke kamar su watse. Amma yanzu mu musulman yanzu masu hamsu salawat, in aka faɗi wannan magana mi kake? Dariya kake. Akwai imani, wannan imanin da shi zaka ta aljanna da shi, da wannan imanin zaka ga Allah. An ce an danganta ma Allah da, kana dariya, kana cewa ba komi, su ma addinin su ne suke. Dole mu za mu yi ƙoƙarin bayyana ma musulmai bambancin musulmi da wanda ba irin shi ba. Ubangiji Allah yake cewa an da'u lirrahmani waladan wama yanbaghi lirrahmani an yattakhiza walada. Allah da kanshi yake kuma kanshi kariya. Bai dace ba a ce ni Allah a ce akwai mai gado na, kenan mutuwa zani. Kai da yake mutuwa zaka yi, shi yasa Allah baka da. Amma shi Allah la ya mutu wala yahya, shi yana na har abada. An da'u lirrahmani waladan wama yanbaghi lirrahmani an yattakhiza walada in kullu man fi samawati wal ard illa ati rahmani abda. Duk abin da yake sama da ƙasa zai zo ma Allah bawa ne shi. Annabi Isa menene? Bawa ne. Annabi Muhammad bawa ne. Annabi Ibrahim bawa ne. Dukkan su wa'anga mutane da kake ganin su ana ɗaukaka su, dukkan su a wurin Allah bayu ne. Babu wani wanda aka ce bawa kuma shine wanda ya ƙasashe. Annabawa kasassu ne su da kansu ga Allah. Allah shine ba ƙasashe ba. Dukkan annabi rishin rahiya tana iya samun shi, abin da baya so yana iya samun shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kafirai suka yaƙe shi har suka fasa mai kai, suka karya mai haƙora, bai jin daɗi, ko ba haka ba ne? Amma Allah akwai wanda ya isa ya faɗa da Allah.
Akwai wanda ya isa ya gwagwarmaya da Allah? Wannan yana nuna maka annabawa bayu ne. Abin da ya same ka yana iya samu, abin da ya same su yana iya samu na. Suna masassara. Manzo Allah sihiri aka mishi ya kama shi. Sihirin nan shine yana daga cikin sababiyar mutuwa annabi, har ya mutu yana riƙe da wurin sihirin, ya kasa warkewa. An samu rauni ko ba a samu rauni ba? Wa iya ma Allah sihiri? Wa iya ma Allah wani abu? Abin da Allah ya riƙe, wa iya ba da shi? Abin da Allah ya ba da shi, wa iya hana shi? To mutane irin wannan aqida ba su da ita cikin zukata. To wanda aka kore annabi aka ce shi ma bawa ne, bukatun shi bai same su yadda yake so ba. Ta yaya wani wanda ba annabi ba, ko Abubakar, ko Umar, ko Usman, ko sahabi, ko tabi'i, ko shehu, ko waliyi, in zo kuma ina neman wannan abin wurin shi? Shi awa, shi awa. Kaga akwai hauka cikinmu, akwai hauka cikinmu. Shaitan ma hankalin shi, wallahi tallahi, ya yi wayo akan mutane yanzu. Ya shaitan shi da kanshi ya faɗi wata magana. Qala fa bima aghwaytani, saboda abin da Allah ya sa ka tsine mini, la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in. Qala fa bima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa an aymanihim ko wa an shama'ilihim wa la tajidu aksarahum maza shakirin. Ashakirin ay ta'i'in, ba za ka samu kuma inda yake ce la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in illa ibadakal mukhlasin. Wa'anda suka fahimce ka su ba ni iya musu komi. Kaga shaitan yana ya fi wayo akan mutanen mu da yawa. To dukkan mu yanzu ga mu kara zube, kuma mu a zaton mu wai aqida ce muke bisanta mai kyau, aqida san kafiri, aqida mu'amala da kafiri, aqida ta fifita kafiri akan musulmi. Babu goyon baya ga musulmi, sai goyon baya ga wanda ke kafiri. Shi yadda musulmi ya lalace, in mutane ke yanka yana dahuwa yana mai shi da namansu, wallahi ya yi kafiri. Wala amatun muslimatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum, wala abdun mu'min khairun min mushrikin walau a'jabakum, ulaika yad'una ila an-nar. Su wuta suke kira akan ku, ku je ku shiga wuta tare. Wallahu yad'u ila maza? Ila aljannati wal maghfirati bi izni. To amma yanzu kuskure mutane, tarbiyyar da zaka duniya ce ake so. Mu rayuwar da muke ta yanzu duniya abu uku ne. Ni na aje hankali na, na yi babban tunani, sai Allah ya sa na gano abu uku. Mutanen yanzu na farko mancewa suke da me yasa Allah halicce su. Wannan mission king da yawa sun mance da ita. Shi yasa sai ka shiga tara dukiya wadda ba ta da ƙa'ida, ka manta abin da yake kanka, kai bawa ne. Shi ya kawo maka dogon barci da daddare, baka iya kyamun laili. Shi ya kawo maka rashin haƙuri cikin ibada. Wannan duka mene ne? Ka manta me yasa Allah ya yi ka. Nasullaha fa nasiyahum, sun manta. Da yawa daga cikin mutane ba su san me yasa. A zaton mutane Allah ya yi su ne don su nemi abinci kawai, su yi gidaje, su sa mata, su yi wane ne, can ina da ilo guda, can ina da ilo uku. Manzo Allah da yake ya fahimci abin da Allah ya halicce sa, annabi ya kamata a ce ya mutu yana da karurruka da yawa, ya bar dawaki, ya bar kuɗi a ƙas, ko ba haka ba ne? Wallahi tallahi manzo Allah in ba 'yan sanda ba da ɗan takalmi ba abin da ya bari. Wallahi kaga musulmai na gaske. Abubakar Siddiq haka ke dan tsananin talauci. Abubakar Siddiq da manzo Allah ya rasu ya hau khalifanci, Fatima ta zo ta ce ka ba mu gadon babanmu. Abubakar ya ce mata, ke diyata, annabawa duk abin da suka bari ba a gadon shi, ya zama nawa na musulmai, amma babu lehi a cikin dukiyar musulmai in kin ji yunwa a riƙa ci da ki da shi. Fatima saboda wannan sai da ta kai wajen wata 6 ba ruwanta da Abubakar Siddiq, ba su jituwa ita da shi. Kaga wa'anda ba su tsoron faɗin gaskiya ko ma ga iya annabi ce. Amma mu yanzu ba haka ba ne. Ka diba rayuwar mu ka gani.
Neman duniya shi ke ɓata mana addininmu. Neman duniya shi ke ɓata mana addininmu. Neman tara duniya, don baka mallaki duniya ba, baka da lokacin Allah. Da yawa sun mance me yasa Allah ya halicce su. Da yawa 'yan bariki dukansu sun mance. Wani ne zai ba su umarni, ko da ma abin ya saba ma Allah, ya saba ma addinin shi, bi za su yi. Sun mance me yasa Allah ya halicce ka. C'est une question qu'on doit poser. Ka ɗora ma kanka wannan tambaya: menene sababin zawar nan? Da aka zo, me aka umarce ka da shi? Ka tara dukiya, ka tara mata, ka tara yara, ka mutu a lissaha a ce ka bar kaza, shine? To wallahi in shine, kai ka kowa bacewa. Ka diba tarihin manyan-manyan mutane wanda matsayin da suka kama kai baka kama su ba, wallahi tallahi, amma bisu bar ma ɗiyansu. Umar ibn Abdul Aziz da ya kakin ya rasu yana da ɗiya guda 10 mazaje, kuma su ne ke khalifa na biyar. Ya tattaro ɗiyan shi gaba ɗayansu, ya ce musu: "Ko ɗiyana, kun gani mutuwa zani, ga dukiya nan, ni yanzu kun cikin ku 10 ban san ba na ƙwarai, ban san na banza ba. Ina tsoro wannan dukiya in barta ku gade ta, daga baya a cikin ku a samu na banza kuma ya gama da dukiya ta je aikata aiki a sha kenan na taimaka mishi." Ya ce saboda haka dukiya ta duka zan sa ta hanyar wa? Hanyar Allah. To yanzu ka dibi musulmai haka suke, iyansu ma ba su ci ba, matansu ba su ci ba, ‘'yan uwan shi ba su ci ba. Shi in ka gan shi kamar ɗan kance. Wannan shi yasa Allah yake cewa fala tu'jibuka amwaluhum wala. Bai ba liman kin garin su ba, bai biya kuɗin cikin wuta ba, bai yi komi ba. Allah ya ce irin wannan in ka gansu, dukiyarsu ta bar birge ka. Allah ya ba su ita ne don ya musu azaba, an ba su ne don a azabtar da su. Inna ma yuridu Allahu li yu'azzibahum biha fil hayati dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Haza huwa lita'zib faqat, an baka ne da a azabtar da kai. To musulmai yanzu duka wannan ta'zibun nafs, musulmi yana azabtar da kanshi akan neman duniya. Ma zi'ibani ja'i'ani bi afsadi laha min hirsil mar'i alal mali wa sharafi lidinihi. Manzo Allah yake cewa babu wata ɓanna wadda take daidai da dila ya iske garke wa kad ghaba sahibuhuma aw sahibuha, ya iske garke mai kiwon bayana, dila ya shigo, me kake gani? Zai kashe ɗaya, zai ci ɗaya, sauran duka yami. To haka san dukiya da san matsayi yake ɓata addinin musulmi. Ma zi'ibani ja'i'ani bi afsadi laha min hirsil mar'i alal mali wa sharaf lidini. To wannan haza halun al'an, halun al-yawm. Mu musulmai haka muke. Taimakon addini an bari. Su waye suke taimakon addini? Ina suke? Suna taimakon kansu dai kawai. Wa yake kula da wani liman ko wani mai wa'azi ko wani wane ne? Babu shi. Kowa kan shi ya sani kawai. To mutane da yawa sun mance menene yasa Allah ya halicce su. Ɗaya. Abu na biyu wanda mutane suka mance, mutane suna zato Allah ya halicce su ne don su ji daɗi kawai, ba za a jarabce su ba. Shi yasa wanda aka jarabta sai ka ga a yi ta kwarmatan shi, ko ba haka bane? A inda yayi kaza, inda yayi kaza, kai dai sakarar banza. Kai in Allah ya nufe ka da abu, ka iya kauce mishi. Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi khairin fala rada li fadli yusibu bihi man yasha'u min ibadihi wa huwa al-ghafurur rahim. To mutane da yawa sun mance rayuwa su daɗi ne ake so kawai. San daɗin nan sai ya sa su suka yi wasa da addinin Allah kuma suka mance da Allah. Za ka fito kasuwa ƙarfe 8, amma masallaci zaka zo a retara.
Ko ba haka bane? Za ka zo kasuwa ƙarfe 8, amma wurin makaranta babu sunanka. Za ka yi ta gwagwarmaya da rayuwar duniya don ka ji daɗi. Abin da yake bai samuwa daɗi, Allah ya raba duniya, babu daɗi cikinta. Mustahil kan ma ka wahalar da ƙwallonka neman jin daɗi a duniya. Allah bai yi ka ba don ka ji daɗi kai musulmi. A duniya sujinil mu'min, gidan kaso ne na mummuni, ba gidan, ba wurin jin daɗinka ba ne. Allah maɗaukakin sarki a wurare da dama Allah yake cewa: "Walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim, la tamuddanna aynaka ila ma matta'na bihi azwajan min." A wani wuri yace zaharatud dunya. Wani wuri yake cewa Allah Ubangiji madaukakin sarki: "Ila ma matta'na bihi azwajan wahfiz janahaka lil mu'minin." Shi yasa yana daga cikin kuskure ni musulmi in ƙi yarda akan cewa rayuwar ga bal abin da yake gabana ba daɗi ba ne, jarabawar da za ta zo mini ya kamata in shagalta me ya kawo ta, sannan menene mafita. Wannan shine daɗi. Allah ne ke kawo shi, ba kai ke kawo shi ba, ba wahala ka ba, zaman kasuwa ka ba. Da yawa suna nan a kasuwa suka rayu, suka yi ta zamana har suka tsufa, suka kai ba su iya komai, suka zama kwando, aka aje su a gida, suka mutu, aka binne, aka buɗe kuma asusu, ba su da komai, har ma bashi ma a kansu. Haka ne rayuwar take. Babu wani mutum da ka sani a nan cikinmu nan, illa lazi la ilaha illa huwa, sai an bi shi bashi. Bayewa ne a ce mai teburkin ku ba abin ku dala 10. Babu shi, babu shi wanda zai zo ya yi tsaye a wanga zamani an bi shi bashi. Bashi shi kuma ba halaka ba ce. Da neman kuɗin ya ka maka, ya ka maka rawa mai kyau da haƙƙin wani. Mutane sun mance akan cewa dole sai Allah ya jarabce mu. Jarabta mafi daɗi ita ce a jarabce ka kan addininka, a ci mutuncinka kan addininka. Wa ma asabakum yawmal taqal jam'ani fa bi iznillah wa liya'lamal mu'minin wa liya'lamal ladzina nafaqu. Wa qila lahum ta'alu qatilu fi sabilillahi aw idfa'u, qalu law na'lamu qitalan lattaba'nakum, hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhu lil iman, yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, wallahu a'lamu bima yaktumun. Wannan shine faqatil fi sabilillah, la tukallaf illa nafsak, wa harridil mu'minin, asa Allahu an yakuffa ba'sa allazina kafaru, wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila. Falyuqatil fi sabilillahi allazina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah, wa man yuqatil fi sabilillah fayuqtal aw yaghlib fasawfa nutihi ajra. Babu asara in dai bisa doka Allah kake, ko bisa ɗaukaka addinin Allah, ko kuma kau da wata ɓanna akan musulmai, ko kai ne aka yi galaba a kanka, ko kai ne kai galaba a kansu, Allah ya ce za mu baka lada. To yanzu musulmi da yawa sun mance me yasa Allah ya halicce su, kuma babu haƙuri akan.